القوم الضالين.
Allahu akbar. To kamar yadda ake karanta mana kissa ta Annabi Ibrahim a nan, sai aka faɗaɗa ta domin mu fahimta kuma bayan wasu surori. Ashe al'ummar nasa ba da iya masu bautan gumaka kadai ya gwagwarmaya ba shi Annabi Ibrahim. A wannan sura sai muka fahimta cikin al'ummarsa akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan wata, akwai masu bautan rana. Wannan kisan sai aka kawo mana ɗaya bayan ɗaya yadda Annabi Ibrahim ya ɗau hanyoyi yana kore su baki ɗaya. Dama su masu bautan gumaka da yake an fi kawo kisan nasa game da wannan, ai a wasu surori an ambata mana har yadda ya sara gumakan baki ɗaya ya rataye gatarin a kafaɗan guda ɗaya daga cikin su don dai ya kafa musu hujja. To mun fahimci wannan. To nan ayoyi da malam ya karanta mana za mu ji hikimar da Annabi Ibrahim ya yi amfani da ita wajen ya ƙure masu bautan taurari da rana da kuma wata. Falamma janna alaihi lailu, Allah ce yayin da wato dare ya lulluɓe shi, ma'ana dare yayi kenan ya lulluɓe kowa. Wannan kalman janna daga abin da ya lullubu kenan shine janna. Shi yasa aljannu akan kira su aljinnu domin sun lullubu ba ma ganin su da idon. Shi yasa suka ɗau wannan suna. Shi yasa jariri a ciki a harshen Larabci a kira shi aljanin domin ai an lulluɓe shi ba za ka gan shi ba, yana cikin ciki. To wannan shi ne kalman janna ko kuma janin. To kaga kuma dare idan yayi ya lulluɓe duniya baki ɗaya, shine ma'anar falan ma janna alaihi lailu. Yayin da dare yayi ya lulluɓe ko ina, ra'a kaukaban, Annabi Ibrahim ya daga ido kuma ya ga taurari. Ma'ana ya zo gurin masu bautan taurari sai ya ga yadda suka taru za su ci gaba da bautawa taurari domin dare yayi. Da suka ga zuwansa sai suka yi farin ciki, suka ce to muna maka maraba, kuma mu taurari muke bautawa, tunda ka guje wa masu bautan gunki ko ma iya sasantawa mai sulhu da kai ka shigo cikinmu. Sai ce ku taurari kuke bauta? Sai suka ce eh. Ya ce to bismillah, bara mu ga yadda kuke bautan taurarin, ko akwai dalilin a bauta musu ko kuma babu. To wannan shine sanda dare yayi sai ya ga waɗannan taurari. Qala haza rabbi, sai ce shin yanzu wannan shine ubangiji na? Shine ma'anar qala haza rabbi. Ba wai yayi ikirari ba ne ya yarda tauraron ne ubangijinsa ba, a'a, ai a matsayin tambaya yake musu qala haza rabbi. Malamai sun yi fassara nau'i nau'i. Wasu malaman suka ce lalle ya zo a matsayin tambaya ne, kuma a harufa da ake amfani da su wajen tambaya a harshen Larabci suna da yawa, kamar hal yakan zo a matsayin tambaya, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Kamar ma yana zuwa a matsayin tambaya, am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al mautu iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Kaga ma ta zo domin tambaya. To hakan nan ma alifun tana zuwa a matsayin tambaya. Aka ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani ubangiji tare da Allah? Ashe alifun tana zuwa a matsayin tambaya. Sai malamai suka ce to irin ta ake kaddarawa a wannan guri. Abin da yake nufin qala haza rabbi shine ai qala a haza rabbi, tambayan da ya musu kenan. Wayannan taurari da kuke bautawa shin su ne ubangiji na da kuka ce na bauta musu? Ita ce tambayan da Annabi Ibrahim ya yi. Malamai suka ambata cewa haka yake a Larabci, shi alifun din a cikin alamu na tambaya baki ɗaya shi ya fi ƙarfi. Shi yasa a wata jumlar akan sanya, a wata jumlar kuma akan cire alifun din, kuma duk ya zo a matsayin tambaya. Irin shi ya zo a cikin aya ɗaya a Suratul Anbiya'i. Tambaya ne guda biyu, zaka ga ɗaya an sa alifun, ɗaya ba a sanya alifun ba. Domin kafirai suna faɗin ai ya dame mu da wa'azi, ya dame mu da wannan karatun Qur'ani, to shikenan duk ran da kwanansa ya kare idan ya rasu ai mun huta da wa'azinsa. Me Allah ya ba su amsa? Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Takadirin sa afa in mitta afahumul khalidun. Kaga wajen tambayan nasu sai Allah ce afa in mitta, shin idan ka rasu din kamar yadda suka faɗi ai kowa kwanansa zai kare. To su kuma fahumul khalidun, ai mana afahumul khalidun, shin su kuma za su dawwama ne a duniya bayan kai kwanan ka ya kare? Amsa ita ce a su ba su dawwama a duniya. To mahallin shahidai mu duba shi ne tambaya guda biyu aya ta kawo, amma ɗaya an sa alifun an ce afa in mitta, amma ɗayan na tambayar sai aka ce fahumul khalidun, ba ce afahumul khalidun ba, kuma hakan nan ake nufi. Ko mu koma a cikin Suratul A'raf, sanda Fir'auna ya gayyato masu sihiri su zo su yi takara da Annabi Musa. An kawo kissa a Suratul A'raf, an kawo a cikin Suratul Shu'ara. Ka duba na cikin Suratul Shu'ara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma ja'a as-saharatu Qalu li fir'auna a inna lana la ajran, haka ya zo a cikin wannan sura. Da masu sihirin suka zo sai suka ce wa Fir'auna kafin a fara takara, a inna lana la ajran, muna da lada da zaka biya. Amma an koma suratul Araf, wa jaa as-saharatu fir'aun qalu inna lana la ajran, can a inna lana, nan kuma inna lana, kuma dukkan su tambaya ne. Ashe akan sanya alifun din ko kuma a cire, duka ya zo a matsayin tambaya. To da haka sai malaman suka ambata cewa to shine irin wannan guri, qala haza rabbi, takadirin sa a haza rabbi, shin wayannan taurari da kuke faɗi su ne ubangijin nawa da za ku ce na bauta musu? Abin da yake nufi kenan. Wasu malaman suka ce qala haza rabbi, ai yana musu nufin a haza dalilun ala rabbi, wannan taurari da kuke bautawa, shin wannan shine dalili na riki tauraro na ce shine Ubangiji na? Abin da yake tambayan su kenan. Wasu ma malaman suka ce ana kaddara za'am. Menene az-za'am? Shine abin da kafirai suka raya wanda ba su da hujja a kai. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ke faɗin cewa kullu za'amin fil Qur'ani fa huwa kazibun. Duk inda aka ce kafirai sun yi za'ama, to labarin da ake kawo ma sun yi ƙarya, sun faɗi wani abu wanda ba su da dalili. Misali suratul Ankabut, za'ama allazina kafaru an lan yub'asu. Kaga ai kazzaba allazina kafaru an lan yub'asu. Tunda suka ce ba za a tashe su ba, ai sun yi ƙarya. Wannan za'ama din yana gaya ma ƙarya suka yi. Sai wasu malaman suka ce ana kaddara za'ama a gurin, ai abin da Annabi Ibrahim ke nufi shine falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi bi za'amikum. Abin da yake nufi kenan, hadha rabbi, wannan ne Ubangiji na, bi za'amikum, da irin rayawan ku, a yadda kuke rayawa kuna yin ƙarya, tauraro shi za a ce Ubangiji na. To malaman da suka ce za'am din shi ake kaddarawa a gun, su ma suna da hujja, domin sun kawo mana ayoyi daban-daban inda a wasu ayoyin zaka ga Allah ya sa za'am din, a wasu kuma bai sanya za'am ba, kuma duka yana maka nufin ƙarya wa'annan kafirai su. Misali a cikin suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi ya ce wa yawma naqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum. Kaga Allah zai ce wa mushrikai a ranar alkiyama, ku kirawo abokan tarayyar nawa, allazina za'amtum, wanda kuka raya, wanda kuka yi ƙarya cewa abokan tarayya na ne. Kaga za'amtum a gurin ya bayyana mana ƙarya suka yi, waɗannan ba abokan tarayyan Allah bai dan bai da abokan tarayya. Ina fatan mun gane. Ko a cikin suratul Qasas, wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i allazina kuntum tazumun. Haka nan ma Allah zai kira mushrikai ranar alkiyama ya ce ina abokan tarayyan nawa da kuke ƙarya. To kaga wannan da ya ce kuke ƙarya, ya nuna cewa ba abokan tarayyansa ba ne. Ta wasu gurin idan zai kawo mana aya zaka ga kuma bai kawo za'ama ba, domin ya zo a aya ta 47 a cikin suratul Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala na faɗin cewa ilaihi yuraddu ilmu sa'a wa ma takhruju min samaratin min akmamiha wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmi wa yawma yunadihim aina shuraka'i qalu azannaka. Anan kuma Allah zai kira mushrikai ya ce ina abokan tarayya na, bai ce kuma bi za'amikum a gurin ba. Kaga da bai kawo bi za'am ba, sun tabbata abokan tarayyarsa? A'a, Ubangiji bai da wani da za a ce ga wani irinsa. Ba shi akan kawo za'am kuma akan cire, ba sai an kawo ba. Irin shi ma ya zo a cikin suratul Nahl, farkon wannan sura, domin Allah subhanahu wa ta'ala na faɗin cewa summa yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i allazina kuntum tushaquna fihim. Kaga nan ma ya kirawo mushrikan nasu abokan tarayya nasa, amma bai sanya kalmar za'am ba, amma dai mun fahimta ba abokan tarayyarsa ba ne, an dai yi ƙarya ne akan haka. Sai wasu malaman suka ce wannan za'am din ake kaddarawa a wannan guri dan ka gane ba wai Annabi Ibrahim ya yadda taurari zai bautawa ba, a'a, a matsayin tambaya yake musu dan ya kure su. Kuma za ka fahimta cewa yana nufin ya kure su ne, domin sai aya ta ce mana falamma afala, yayin da gari ya ɗauko wayewa, taurari kuma yanzu sun fara ɓata, hasken wayewan gari da.